من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kamar yadda muka alkawarta cewa yau insha Allahu za mu gabatar da darasi na musamman game da abin da ya shafi ciwon zina. Zina ciwo ne. Ibn al-Qayyim yake cewa duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu ciwon da ya fi wahalan warkewa irin zina. Ya ce duk cikin cututtukan da suke bayan ƙasa babu wani ciwo da yake da wahalan warkewa irin ciwon zina. Kuma babu wata cuta da take fatattaka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin zina. Zina ciwo ne. A cikin suratul Ahzab Allah ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa, matsayinku ba ɗaya yake da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya ba. In takaitun, Allah ya ce amma in kun kiyaye dokokin Allah. Ai kun ga matar annabi Lutu, matar annabi Nuhu da bata kiyaye dokokin Allah ba bai hana ta shiga wuta ba. Allah ya ce lastunna ka ahadin minan nisa'i, matsayinku ba ɗaya ba ne da matsayin ɗaiɗaikun sauran matan duniya. Allah ya ce ini takaitun, amma in kun tsare tsoron Allah. Fala takba'na bil qawli, kar ku dinga reraye zancen ku in za ku yi magana. Allah ya ce kar ku dinga reraye maganar ku. Fayatma allazi fi qalbihi maradun, har wadda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani. Wa kenan? Mazinaci. Mata Allah ya ce fala takba'na bil qawli, kar ku dinga reraye sautinku, kar ku dinga rangwadi da magananku yayin da kuke magana da mazajin da ba naku ba. Me dalili? Allah ya ce liyaqko fayatma allazi fi qalbihi maradun. Allah ya ce har wanda zuciyarsa take da ciwo ya sa tsammani ko zai samu dama ne. Allah ce to kar ku buɗe wannan ƙofa. Ibn al-Qayyim ya ce babu wata cuta da take ɗaiɗaita al'umma kamar cutar zina. Cutar zina, hatsarin zina ya shafi yara.
Hatsarin zina ya shafi tsoffi, hatsarin zina ya shafi maza, hatsarin zina ya shafi mata, hatsarin zinace-zinace da mutane suke yi, jama'a, ya shafi dabbobi da ba mutane ba. Babu wadda zai ɗauki zina a matsayin sana'a, salon rayuwa, sai wadda ya yanke alaƙa tsakanin shi da wadda ya halicce shi. Babu wadda zai ɗauki zina a matsayin matsayi, a matsayin salo, sai wadda ya yanke alaƙa tsakaninsa da Allah. Wata rana Abdullahi ɗan Mas'ud, hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi, yace ni na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qultu ya rasulullah, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah? Yace nace ya manzon Allah, a duk laifuffukan da ake yi wa Allah, wani laifi ne yafi girman zunubi a wajen Allah? Qala, sai annabi ce, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halice ka shi kaɗansa. Qultu inna zalika la azim. Abdullahi dan Mas'ud yace nace tabbas wannan babban al'amari ne. Qultu, yace sai na sake cewa manzon Allah, thumma ayyu, sai wani laifi ya biyo bayan shirka da Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace an taqtula waladaka takafu an yat'ama ma'aka. Shine ka kashe ɗanka don gudun kar ya ci abinci tare da kai a rayuwa. Ka kashe ɗanka don kar ka ɗauki ɗawainiyar ɗanka. Annabi da ya zo kwatancen sai ya kwatanta da kisan ɗa, domin a bisa al'ada ko 'yan fashi da makami da suke kashe-kashen jama'a su karɓi dukiyarsu, suna ɗauko dukiyar ne su kawo wa matansu da 'ya'yansu. Wannan kuma akan maslaharsa sai ya kashe ɗansa. To kaga duk duniya ba wadda ba zai kashe ba, ko annabin Allah ne. Qultu, Abdullahi dan Mas'ud yace sai na sake cewa manzon Allah, thumma ayyu, sai me manzon Allah? Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce an tuzaniya halila tajarika, kai zina da matar makwabcinka. Duk laifin da zaka yi wa Allah a musulunci, idan ba shirka da Allah bane, idan ba ran wani musulmi ka kashe ba, ba laifin da zaka yi wa Allah a ce laifinka ya kai kamar ka yi zina a musulunci. Duk laifin da za ka yi wa Allah, idan ba shirka da Allah ba ne, idan ba kisan kai kai ba, babu wani laifi da musulunci ya ambata wadda girmansa da muninsa ya kai kamar ka yi zina a musulunci. ‘Yan uwa, zina babu kyau, ku guji zina. Zina babu kyau, ku guji zina. Mata, ku ji tsoron Allah, ku guji zina. Zina fatattaka al'umma yake, fatattaka wanda in ba Allah ne ya kawo mata ɗauki ba, wallahi ba ta sake samun kanta a cikin walwala har abada. Haka annabi ya faɗa. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Abinda ya fara ɗaiɗaita banu Isra'ila, ƙarshe sai da ta kaima ga nassosi cikin Alƙur'ani ta kota ina Allah ya tsine musu albarka. Annabi ya ce farkon fitinarsu zinace zinace suka fara. Annabi ya ce ka yi zina da matar makwabcinka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqaha, Allah sai ya saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani don gaskata manzonsa akan wannan fatawa da ya bayar alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah ya ce ibadur rahman, bayin Allah mai rahama, wadda suka yadda Allah shine ubangijinsu, Allah kadai za su bauta wa babu abokin tarayya. Allah ya ce la yad'una ma Allahi ilahan akar, ba sa shirka da Allah, ba sa bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban.
Koma bayan Allah, Allah ya ce ba sa shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe wata rai da Allah ya haramta ba da haƙƙi ba. Kun ga ba sa kisan kai. Allah sai ya ce wala yaznun, kuma ba su zina. Kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fatawa a wannan hadisin, haka ayar alqur'ani ta zo. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah sai ya gaskata manzonsa akan fatawa da ya bani. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, Allah ya ce nagartattun bayin Allah, Allah ya ce ba su shirka da Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi, sannan ba su kashe rai da Allah ya haramta a kashe ba tare da haƙƙi ba. Allah sai ya ce wala yaznun, Allah ya ce kuma ba su zina. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata wancananka, ma'ana ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, ko dai yayi shirka da Allah, ko yayi kisan kai, ko ya aikata zina, Allah ya ce yalqa asama, zai gamu da masifu da za su addabe shi. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata wani daga cikin waɗannan miyagun ayyuka, yalqa asama, Allah ya ce zai gamu da masifu da za su addabe shi. Jama'a za ku ji, wallahi babu wanda zai ɗauki zina yayinsa ba rayuwa ba har mutuwa, wallahi ba zai mutu mutuwan alkhairi ba. Wallahi har barin duniya ba zai bar duniya a sa'a ba. Mazinaci bai kyakkyawan ƙarshe. Mazinaci bai kyakkyawan ƙarshe. Yalka asaman, Allah ce zai gamu da masifu, za su addabe shi, za su dabaibaye shi. Yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce kuma idan an yi tashin alkiyama za a ninninka mishi azaba. Wa yakludu fihi muhana, zai dawwama a cikin wannan azaban a cikin walakanci da gaskanci. Zina jama'a muninta ya wuce duk yadda mutane suke tsammani. Alhaji kaga uwa da matsayin da uwa take da shi akan ɗa, bayan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk duniya babu mai haƙƙi akan mutum kamar uwarsa. Ka san matsayin dalilin da ya sa uwa ta samu wannan matsayi? Abin da ya ba mu uwa wannan kujerar ba wai zallan nonon da ta shayar da ɗanta ba ne. Aramma za ta iya aihuwansa yau ta mutu, wata ta shayar da shi. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba wankin kashinsa ba ne, wankin kashinsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta ɗauki ɗawainiyarsa har ya zama mai gida. Zai yi ko ba zai yi ba? Ba goyonsa ba ne ba, goyonsa za ta iya aihuwansa yau ta mutu yau, wata ta goye shi har ya zama mai gida. Matsayin da uwa ta samu ya kai wannan matsayin shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure. Wannan kujeran duk duniya babu wanda ya zauna maka haka. Haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, wannan shine matsayi na ƙololo da uwa ta samu wannan falalar a kanka. Don me kai za ka yi zina da ‘yar wani? Idan dai wannan gatan ya sa a kasuwa kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa a ofishinka kake alfahari, in dai wannan gatan ya sa kake iya fitowa a cikin jama'a kai magana, don me za ka yi zina da ‘yar wani? Don me ita za ka tauye mata wannan dama? Matsayin uwa shine haƙuri da ta yi ta haife ka a gidan aure, ba zina ta yi ta haife ka ba. Inda zina ta yi ta haife ka da ta tozarta ka har abada. Malam, wata in lokacin da ta haife ka babanka ma dukan ta yake, ta yi haƙuri ta haife ka a gidan aure. Ba abin da zaka biya uwa shi. Don me kai zaka dinga bin ƴaƴan mutane kana zina da su? Abin da aka maka na gata a gidanku, kai baka so ita ma wannan yarinyar ta samu wannan gatan, ƴaƴanta su samu wannan falala. Matsayin da uwa ta samu na ƙololo na falala a kanka shine aihuwanka da ta yi a gidan aure. Malam, lokacin da ta ɗauki cikin, wata ko abincin da za ta ci a gidan babanka babu, kai baka sani ba. Haka ta yi haƙuri ta daure ta aife ka. Yau duk inda ka je za ka yi alfahari ka ce ɗan kai ɗan gidan wani ne. Inda zina ta yi ta aife ka, da ta ɓata maka rekod. Duk wanda kaga yana harkar zinace-zinace, so yake ya jefa waɗansu al'umma a cikin wannan ɓacin zuciya, ya jefa su a cikin wannan damuwa.
Shi yasa idan ka dubi Alkur'ani, yadda Allah ya yi mu'amala da mazinata ya sha bamban da yadda ya yi mu'amala da kowane mai laifi. Duk hukunci a Ƙur'ani idan Allah ya zo zai yi nasu, zai shafe wani hukunci a canza da wani hukunci, to za ka samu galibi wadda aka shafen wadda za a kawo ya fi shi sauƙi. Satin da ya wuce ai mun karanta ta kaba da shekara guda Allah ya ce kowace mace ta yi, sai aka shafe aka mai da shi wata 4 da kwana 10. To mazinaci shi da aka shafe na shi ƙara azaba aka yi aka yi. A farkon al'amari idan an kama mazinaci ko aka kama mazinaciya ko aka kama mazinaci da mazinaciya, hukuncin da Allah ya musu shine a kama su, a nemi ɗaki a kule su. Allah ya ce kar ku buɗe su sai ran da suka kwanta dama. Allahu akbar. Allah ya san mazinaci. Idan aka kama mutum mazinaci, farkon hukunci a musulunci da Allah ya musu ya ce ku kama ta ku kule ta. Idan babanta bai da lafiya bai halatta a buɗe ta ta je ta duba shi. In kaninta bai da lafiya bai halatta a buɗe ta ta je ta duba shi ba. Duk matsayin zumunci a duniya Allah ya ce ku kule ta, kar ku yadda ku sake ta. Allah ya ce sai ta mutu. Shi Allah ya san dalilin da yasa ya ce a kule su. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Allah ya ce wallati atina alfahishata min nisa'ikum. Allah ya ce waɗanda suke zakke ma alfasha daga cikin matanku, ma'ana waɗanda suke zuwa su aikata zina daga cikin matanku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce to ku nemi shaidu huɗu ku kafa akan tabbatar da cewa sun yi zina. Dama shaidun zina shaidu ne guda huɗu. Fa in shahidu, Allah ya ce idan shaidun nan suka tabbatar da cewa an kama waɗannan matan sun yi zina, fa amsikuhunna fil buyuti, Allah ya ce ku tsare su a cikin gida hatta yatawaffahunna al-mautu, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su, aw yaj'alallahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata hanya ta hukunci ba wannan ba. Allah ya ce ku kama su ku kule su, kar ku bar shi yawo a cikin gari. Wallazani ya'tiyaniha minkum, wallazani ay azzani wazaniya. Allah ce da mazinaci da mazinaciya wadda suke zakke wa zina a kama su, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su, ku ɗebi ruwan kwatami ku kwana musu, ku tsarta musu yawo, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Babu inda Allah ya zo magana akan mazinaci ka samu sauƙi akan maganarsa. Fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su. Jama'a, duk abin da aka ma mazinaci, duk abin da al'umma ta ma mazinaci, wallahi ba ta rama abin da ya mata ba. Duk abin da aka ma mazinaci, wallahi ba a rama abin da ya ma al'umma ba. Idan aka kama mazinaci ya yi zina, aka kama mazinaciya ta yi zina, malam, duk abin da aka musu, wallahi ba ku rama abin da suka muku ba. Da Allah ya zo shafe wannan hukuncin, sai ya shafe da na cikin suratul Nur.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Abdullahi dan Abbas ya ce muna zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya dinga ce mana khuzu anni, khuzu anni, khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Dama a can Allah ya ce hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Annabi sai ya ce to ga hukunci ku zo ku karɓa akan mazinata, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Allah ya bayar da wani sabon hukunci. Azzaniyatu wazani, Allah ya ce mazinaciya da mazinaci. Sai aka fara da mazinaciya domin mazinaciya ita ce ummul khaba'is ta mace akan abin da ya shafi zina. Fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda. Allah ya ce fajlidu kulla wahidin minhum mi'ata jalda, minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce ku bulale kowane ɗaya daga cikin su bulala ɗari. Annabi ya ce wannan shine hukunci na waɗanda ba su yi aure ba, domin da ya ce khuzu anni, khuzu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila, sai ya ce al-bikru bil bikri jaldu mi'a wa tagribu sana, wa thayyibu bil thayyibi jaldu mi'a war rajul. Annabi ya ce wadda bai taba aure ba da wacce bata taba aure ba idan sun yi zina a musu bulala ɗari ɗari a kuma sa su a kurkuku na shekara ɗaya. Wacce ta taɓa aure da wadda ya taɓa aure a yi musu bulala 100 tukunna a jefe su su bar duniya. Jama'a, lokacin da za a yi hukunci, Allah sai ya ce, wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi. Allah ce kar tausayin su ya kama ku a cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi. Allah ya ce kar ku yadda tausayin su ya kama ku a duk da an jefe su. Allah ya ce sun sha da ku, sun sha da ku. Wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce kar ku yadda tausayin su ya kama ku lokacin da ake bulale su ko lokacin da ake jefe su. Allah ce in dai addinin musulunci kuke yi, in kun yi imani da Allah da ranar alkiyama, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, sannan a samu wa'yansu yanki na mu'minai, jama'a daga cikin mu'minai a yi gangami. Allah ya ce a zo a ga yadda za a bulale su ko kuma yadda za a jefe su. In kuma muna fahimta? Banda mazinaci ba wadda Allah ya taɓa mishi wannan hukunci. Duk abin da za a kashe ko za a yanka, annabi ya ce a wasa wukar da kyau, a yanka shi maza maza domin a hutar da shi. Mazinaci Allah ya ce a jefe shi. Rami za a je a tona, a zura shi a ramin, sai a daɗe shi. Rabinsa na bisne, rabinsa na waje. Sai shugaba ya ayyana waɗanda za su jefe shi, sauran jama'an gari sai su yi dandaso a zo ana kallonsa, ana jifa. Idan wani ya jefa sai ya fasa mishi ido, sai tausayinsa ya kama ka. Allah ce kai ma taka za ta same ka a ranar alkiyama. Malam, ka koma ka yi tadabburin Alkur'ani, ka tuna yadda Allah yake Ar-Rahmanur Rahim. Kyan wafi wata ta yi sanadiyar mutuwarta, Allah ya kai matan wuta. Ka duba tausayi na Allah, wani mutum ne aka ce a jefe shi, an fasa mishi ido, ko an fasa mai fiska, ko an fasa mai hanci da dutse, sai tausayinsa ya kama ka. Allah ya ce kai ma ka yi mishi laifi. Tausayinsa zai kama ka ne don baka san me yake muku a cikin environment ɗinku ba. Amin. Jama'a muna fahimta? Kar tausayinsu ya kama ku. Idan an zo ana jefe mazinaci, idan da za a jefa, a jefa, a jefa, a jefa, har can shikenan sai ya kwanta kamar ya mutu. Idan aka zo za a cire shi, sai aka ga ya motsa, to ba cire shi za a yi a bar shi ya karasa ba, Duwatsu za a sake ɗiba a ci gaba da jifa sai ya ƙarasa. Ko hannunsa ya motsa, duwatsu za a sake komawa a ɗiba a yi ta jifarsa har sai ya bar duniya. Jama'a, wannan hukunci kawai da Allah ya yi ma wannan, ku kun san ba ƙaramin fajiri ba ne. Ba ƙaramin fajiri ba ne. Malam, ba fa zina ba, ba fa zina ba, ƙazafi. Wani ya jefi wata da zina, wani ya jefi wani da zina, sai aka ɗauko labarin aka kawo muku, sai kuka yaɗa shi, kuka tattauna wannan ƙazafin, kuma kuka watsa shi. Allah ya ce a cikinku kowa a mai bulala 80. Kai ka san dalili? Wannan yarinya da kuke maganan zina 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 a gefen nan, taɗin ne ya muku daɗi, uwar wasu ce. Wannan maganan ku zai iya hana ‘ya'yanta sakewa a cikin gari. Zai hana ‘ya'yanta sakewa a cikin gari. Allah ya ce, wala ta'khuzkum bihi ma ra'afatun fi dinillahi, kar tausayin su ya kama ku cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wa laysa azabuhuma ta'ifatun min almu'minin. Ibn al-Qayyim ya ce abubuwa uku Allah ya hada musu. Abu na farko ya ce a jefe su, mafi munin kisa daga cikin kisa da za a yi wuta. Na biyu ya ce kar tausayin su ya kama ku. Na uku ya ce yadda suka ɓuye suka yi zinan, a gayyaci jama'a kowa ya ga hukunci. Babu wadda da aka zo mishi haddi Allah ya ce a haɗa mishi wannan hukunci. Abu na farko, kar a ji tausayinsa. Abu na biyu, a tara jama'a su ga haddin. Abu na uku, kar kuma tausayin kowa ya kama shi. Zina jama'a, haɗarinta ya fi kowane irin haɗarin laifi a cikin al'umma. Shi yasa da Allah ya zo a cikin Alkur'ani sai ce wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Ba cewa yayi ba kar ku yi zina. Hanyar da za ka yi kiliya da zina Allah ya ce kar ka bi. Shi da yayi ka, shi yake baka wannan shawara, shi yake baka wannan umarni. Wala taqrabu zina, Allah ya ce kar ku kusanci zina, ba kar ku yi zina ba. Inda za a samu barbashin zina, Allah ce kar ku yi kusa da wannan wajen. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce zina alfasha ce. Allah ya ce hanya ce mai muni, ya munana a ce rayuwar mutum tafarki ne na zina, tafarkin yayi muni. Nasiha zuwa ga mazinata masu bin 'ya'yan jama'a ko matan mutane. Ku ji tsoron Allah, ku tuna alaƙar ku da wanda ya halicce ku, ku tuna wannan abun Allah bai so, ku tuna in ba ku ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku ji tsoron Allah ba, Allah ba zai ji tsoron ku ba. Idan ba ku bi Allah ba, Allah ba zai bi ku ba. Ku ji tsoron Allah, ku tuna tsayuwarku a gaban Allah, ku tuna matsayin amanar Allah na al'ummar manzon Allah a kanku. Mazinaci, abu na farko da yake shine wani environment ne, wani society ne, wata al'umma ce yake so ya durkusar da ita ƙasa. Babu walakanci mafi muni da zaka ma ɗan adam a duniya kamar ka yi zina da uwarsa. Malam, da a shigo gidanku ana maka jaje, waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka, gwanda a shigo gidan ana maka jaje uwarka ta mutu. Ya fi ko bai zuwa? Ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa? Da a shigo gidanka ana maka jaje, waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka, gwanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu. Ba walakanci a duniyar da ka walakanta mutum kamar ka yi zina da uwarsa. Ba walakanci mafi muni da za ka ma ɗan adam kamar ka yi zina da ƴarsa. Babu walakanci mafi muni da za ka walakanta mutum kamar ka yi zina da matarsa. Duk wadda ka yi zina da ita a duniya, ɗayan ukun nan ka yi, Wani mutum ne zai rayu, wataƙila mai anguwa ne, wataƙila malami ne, wataƙila mai kuɗi ne, wataƙila mutumin kirki ne bawan Allah. A tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa, ko kai zina da ƴarsa, ko kai zina da matarsa. Ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke yi, da matan aure suke. Malam katina, ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka, ran da matar aure zanin da za ta cire din wani ne ya saya mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi. Matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani zina da matar aure ke. A hadisin Muslim, annabi ya ce wanda ya yi zina da matar aure, idan an je an tsaya a filin alkiyama, bayan an mai hisabi, an tara ayyukansa na lada da na sharri, sai a kira mijin matar, a ce mishi wani ya yi zina da matarka, ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Annabi sai ya juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a mun fahimta? To wani zinan da matar aure yake. Ku tuna cin amanar al'umma da kuke, ku tuna irin ɓata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummar. Wannan yarinyar wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan. Malam, durran da ta tuna ta taɓa zina, yau tana da ƴaƴa da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta ƙyasta ma kanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na bankwana da al'ummarsa, Allahu akbar. E lokacin da ya tsaya a Arfa, yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajjin, ya ce ku biyo ni mu je mu yi aikin haji, ku zo ku ga yayi zan yi aikin haji. Yace watakila ba za mu sake haɗuwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin haji, annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi. Malam, daga cikin kutubar da annabi ya rufe wannan aikin haji da shi, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Annabi ya ce inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum. Kar ku yadda ku taba, haramun ne akan ku. Ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani. Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ku sani jinin ɗan uwanku musulmi, dukiyar ɗan uwanku musulmi, mutuncin ɗan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi ya ce kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya kamar a ce maka ‘yarka ta yi zina. Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wa Dawa ya ce da labari ya zo maka an yi zina da ‘yarka, ya ce gwanda labari ya zo maka an farɗa ‘yarkan an kashe ta. Alhaji, da yau a zo maka da ‘yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta, saboda an sa mata wani dotti a mahaifarta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifarta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar 'ya'ya da kuke ci. Waɗannan yara da kuke zina da su za su zo su haifi 'ya'ya, za su yi jikoki. Ku tuna walakancin da kuka ma 'ya'yansu da jikokinsu. Abu na biyu, cutar da al'ummar gaba ɗaya. Al-Imam al-Munziri ya fidda hadisi, Malam Albani ya inganta shi. Annabi ya ce idza zahara zina, idza zahara zina fi qawmi faqad ahallu bi anfusihim azab Allah.
Annabi ya ce idan zina ta bayyana, idan zina ta yaɗu a cikin waɗansu mutane, idza zahara zina fi qaumin, idan zina ta yaɗu ta bayyana a cikin mutane, faqad ahallu bi anfusihim azaballahi. Annabi ya ce to wallahi sun sayo azabar Allah da kuɗinsu. Idan zina ta yaɗu, wani na zina, a waje kaza ana zina, a waje kaza ana zina, annabi ya ce wallahi mutane sun lale kuɗinsu sun sayo fushin Allah, sun lale kuɗinsu sun sayo azabar Allah makansu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma zahara zina fi qaryatin, babu dama zina ta bayyana ta yaɗu a cikin wata alƙarya illa azinallahu bi halakiya, face Allah yayi izinin halakar wannan alƙarya. Ma zahara zina fi qarya, ya ce babu yadda za a yi zina ta bayyana a wata alƙarya, zina ta yaɗu a cikin wata alƙarya, illa azina Allah bi halakiya, face Allah ya ba da izini ƙasan alƙaryan ya mutu, amfani ya daina albarka. Illa azina Allah bi halakiya, albarkan aure ya fita daga cikin gidajen aure. Illa azina Allah bi halakiya, albarkan yara ya fita daga cikin su, albarkan kasuwa ya ƙare. Duk alƙaryan da zine bayyana a cikinta, annabi ya ce Allah kan ba da izini mahalakar wannan alƙarya. Kasuwa ta lalace ta gagara albarka, noma ya lalace ya gagara albarka, yara su tashi babu albarka, aure ya zama babu albarka. To wannan na daga cikin abin da mazinata ke haifar ma al'umma. Abu na uku, mazinaci bashi kake ci, bashi kake ci. Al'imamu Shafi'i ya ce zina bashi ne, masu biya maka ‘ya'yanka mata. Imamu Shafi'i ya ce zina bashi ne, in kai ka ci bashi, wa zai biya bashin? Ya ce ‘ya'yanka mata da ka haifa su da su biya maka wannan bashi. Imamu Shafi'i ya ce idan kai zina da dirhami 1000, to kai in an zo yi da naka a kyauta da a yi. Wallahi ma ka duba irin zinace-zinacen da ake yi yanzu, idan ka kasa 'yan mata da suke zina kashi 10, kashi 7 wallahi kyauta ake zina da su. To shekarun baya da suka shuɗe baka isa ka yi zina da karuwa baka da kuɗi ba. To yanzu 'ya'yan galibin waɗannan sun zo suna biyan bashi ne. Allahu akbar. Firasa ta bayan Allah ke. Imamu Shafi'i ya ce idan ka ba da 10,000 kai zina, to kai idan an zo zina da ‘yarka ko naira 10 ba za a bata ba, domin biyan bashi za ta yi. Ka tuna ‘yan matan da kake bin kansu, ka tuna yaran da kake bin kansu, ka tuna matan da kake bin kansu. Abu na farko, ka duba musifar da za ka jefa zurriyarsu a ciki. Abu na biyu, ka duba masifar da za ka jefa al'umma a ciki. Abu na uku, ka duba masifar da za ka jefa ‘ya'yanka mata a ciki, domin su da su biya maka wannan bashi. Su da su biya maka wannan bashi. Wallahi tallahi sai ka biya wannan bashi. Imamu Shafi'i ya ce kuma ‘yarka mace ita za ta biya wannan bashi. Allah ya samu dace. Abu Islam yake cewa mazinaci babu wanda ya rena Allah irin mazinaci. Cikin littafin al'aqidatu awwalan law kanu ya'lamu, ya ce matan nan baka so ubanta ya ganku, baka so mijinta ya ganku, baka so ɗanta ya ganku, amma wanda ya halicce ka ya halicce ta shi baka damu ya ganku ba. Yace wannan karantar da Allah ne, kaskantar da Allah ne. In dai mijinta kana ɓuya ya ganka, ɗanta kana ɓuya ya ganta, mahaifinta kana ɓuya ya ganta, ya ce amma wanda ya halicce ta baka damu ya ganka ko kare ganka. Saboda haka mu yi ƙoƙari Mu kiyaye mutuncinmu da addini. Haɗari ne, jefa rayuwa ne a cikin halin kakanikayi, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikayi, jefa rayuwa ce a cikin halin kakanikayi, jefa zurriya ce a cikin halin kakanikayi. Don Allah, don Allah manema mata, don Allah masu bibiyan 'ya'yan jama'a, don Allah ku ji tsoron Allah ku daina. Don Allah ku ji tsoron Allah ku tuba ma Allah. Don Allah ku tausaya ma al'ummar. Don Allah ku tausaya ma al'ummar. Don Allah ku kawo ɗauki ma addinin. Wannan tafiyan wargaza al'umma take, saukar da fushin Allah da azabar Allah take. Nasiha ta biyu zuwa ga su mata. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, idan mace ta san zina, in an ba ta duniya da abin da ke cikin duniya ba za ta yi zina ba. Zinan ya mace, zinan ya mace, abu na farko da yake haifar mata warware mubaya'arta ne da manzon Allah. Daga inda mace ta yi zina ta warware mubaya'arta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubaya'ar da ta yi wa Allah, za ta ji za ta bi. Ai mubaya'a wa manzon Allah mubaya'a wa Allah ne. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Allah yake waɗanda suke maka mubaya'a wa Allah suke yi wa. Idan mace ta yi zina, mata ku ji, idan mace ta yi zina ta raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don ta warware mubaya'arta da ke tsakaninta da Annabi Muhammad. Hadisi ne Imam Tabari ya fitar da isnadi ingantacce. Nana Aisha ta ce, lokacin da aka zo ake mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga dandason mata su ma sun zo mubaya'a wa manzon Allah. Annabi har zai karɓi mubaya'ar su, Allah sai ya ce a'a, kar a karɓa, ga waɗansu sharuɗa a gaya musu, idan sun yadda sun karɓa da waɗannan sharuɗa, Allah ya karɓi mubaya'arsu. In ba su karɓa da waɗannan sharuɗa ba, Allah bai karɓi mubaya'arsu ba. Wacce kuma ta karɓi mubaya'a da waɗannan sharuɗa, ta je ta warware wani sharaɗi daga cikin waɗannan sharuɗa, ta warware mubaya'ar da ta yi wa manzon Allah. Nana Aisha ta ce sai ga mala'ika Jibril da ayoyin ƙarshen suratul Mumtahana. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a. Allah ya ce ka karɓi mubaya'a su. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, akan sharadin ba za su yi shirka da Allah da komai ba. Idan ta je gun boka ta warware mubaya'arta da manzon Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idza ja'aka almu'minatu, idan mu'minai mata suka zo maka, yubayi'inaka, za su yi maka mubaya'a, to ka karɓi mubaya'arsu akan sharadin Allah yushrikna billahi shay'an, ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasriqna, kuma ba za su yi sata ba. Take abun Hindu sai ta ce manzon Allah, ni fa mijina Abu Sufyan yana da ƙoran abin hannunsa, bayi bani abin da zai wadace ni da ‘ya'yana na girki, shin zan iya tsakura a bayan idonsa in ƙara? Annabi ya ce e, khuzi ma yakfiki wa baniki. Saboda ta ji daga cikin sharaɗin mubayar akwai sata.
Inda aljihunsa ta sa hannu ta cire kuɗinsa, ta warware mubaya'arta da manzon Allah. Ala Allah yushrikna billahi shay'an, akan ba za su yi shirka da Allah da komai ba, wala yasrikna, ba za su yi sata ba, sai Allah ya ce wala yaznina, kuma ba za su yi zina ba. Zina warware wannan mubaya'ar ce. Zina warware wannan mubaya'ar ce. Wacce ta yi zina ta warware mubaya'ar ta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta warware mubaya'ar da ta yi wa Allah akan za ta ji za ta bi. Mata ku ji abu na biyu, duk wacce ta yi zina ta ɗauki takaddan tarihinta ta mutsuka ta yadda shi. Idan mace ta yi zina ta mutsuke tarihin rayuwarta ta jefar da shi. Idan mace ta yi zina ta yaga takaddan tarihin rayuwarta. Nana Maryamu alaiha salam, mamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wata rana ta taɓa fita daga cikin masallacin da Annabi Zakariya yake kula da ita. Aran makaranta mana wasu kurfin kitabi Maryama.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Allah ya ce wadhkur fil kitabi Maryam, Allah ya ce ka ambata wa al'ummarka kissar na Maryama a cikin Alqur'ani. Idin tabazat min ahliha, ay i'tazalat min ahliha, lokacin da ta fita daga cikin jama'arta makanan sharqiyya, ta kama hanya ta yi can gabar, ta fita daga cikin masallaci. Fattakazat min dunihim hijaba, sai ta shiga shamaki tsakaninta da mutane, ma'ana har ta shiga wani wajen da ba a iya ganinta. Tana shiga wannan wajen, Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka turo mata ruhinmu. Ruh shine mala'ika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, Allah ya ce sai muka aiko mata mala'ika Jibril, fatamassala laha basharan sawiya, sai ya rikida mata a matashi kyakkyawa, sai ya nufo ta. Da ta ga wannan mutumin inda take ya nufo, ƙalar sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, ina neman tsarin Allah da kai in kana tsoron Allah, don Allah ka koma. Saboda ita ta san sharrin zina. Kawai da ta hango shi yayo wajenta, ƙalar ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari, ina neman kariya a gun Allah ya tsare ni daga kai in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah. Tace mishi malam don Allah ka koma, don girman Allah ka koma. Allahu akbar. Saboda ta san fentin da zai mata, ta san fentin da zai mata. Baiwar Allah, idan kika fahimci wani dan iska ne, ko da a cikin anguwanku ne ko makwabcinku ne, kika fahimci fasiki ne, ko gaisuwa karki yadda ya shiga tsakaninki da shi. Idan kika fahimci a makarantanku wani fasiki ne, kika fahimci ɗan iska ne, a anguwanku kika fahimci wani fasiki ne, ɗan iska ne, karki yadda ko gaisuwa ya shiga tsakaninki da ɗan iska, zai shafa miki wani fenti da duniya ba za ta iya goge miki ba. Ko gaisuwa karki yadda ya haɗa ki da shi, yayi hidimarsa, ki hidimarki. Ƴan uwa muna ji? Idan kika fahimci mutum fasiki ne, ko ina kwana, karki yadda ya haɗa ki da shi, karki yadda ya haɗa ki da shi, zai miki tabo, tabon da baya warkewa. Fatamassala laha basharan sawiya, qalat inni a'udhu birrahmani minka, tace Ina neman tsarin Allah da kai in kunta taqiyan, in kana tsoron Allah, don Allah ka koma. Kana sai ce mata innama ana rasulu rabbiki, ni ai dan aike ne daga ubangijinki, li ahaba laki gulaman zakiya. Allah ya aiko ni ne in baki wani tsarkakakken da. Kana tace anna yakunu li gulamun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Kana tace anna yakunu li gulamun, ta yaya ɗa zai kasance gare ni, walam yamsasni basharun, wani namiji bai taɓa kusata na ba, walam aku bagiyan, kuma ni ba karuwa bace. Suka tattauna da mala'ika Jibril, ƙarshe ya mata busa wadda ya zama sanadiyar samun cikinta. Nana Maryamu sai ga ta da ciki, tana cikin tafiya sai naƙuda ya tashi. Lokacin da naƙuda ya tashi, Allah ya ce fa aja'a al makhadu.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Allah ya ce fa aja'a al makhadu, wannan naƙuda sai ya tilasta mata zuwa ila jiz'in nakala, jikin wani kututturen dabino. Sai ta gindin wata bishiyar dabino, sai ta durƙusa abu. Lokacin da ta ji naƙuda ya kankama, ƙala sai ta ce ya laita ne mitu qabla haza, ta ce ina da mutuwa ne kafin wannan rana. Kin ji wadda ta san samun ɗa ta hanyar da bai dace, ita nata wahayi ne Allah yi, amma saboda ta san fitinarsa. Wa kuntu nasiyan mansiya, ta ce shi kenan kuma na zan mai shafaffen tarihi a rayuwa. Fa aja'a al makhadu ila jiz'in naklati, wannan naƙudan sai ya jata ya tursasa ta. Nana Maryamu sai ta je ta durkusa a gindin wata itaciyar dabino. Qalat ya laitani, sai ta ce kai tona mitu qabla hadha, da a ce mutuwa na yi kafin wannan aihuwan, wa kuntu nasiyan mansiya, tace na zan mantacciya abin mancewa. Idan mace ta yi ciki na zina ta aihu, ta rufe tarihin da ta rufe tarihin yayanta har abada. Ita ba za ta so a ba da tarihin ta ba, ɗanta ba zai so a ba da tarihin uwarsa ba. Uwarta ba ta isa ko bakar magana aka mata tamiyar a cikin anguwa ba, ƙanwarta ba ta isa ta mai da magana a cikin anguwa ba, yatta ba ta isa ta mai da magana a gidan anguwa ba, ko a gidan biki 'yan gidansu shiru suke. Ta ce wa kuntu nasiyan mansiya. Allah ya barrantar da ita daga abin da take tsoro, ya ɗaukake ta, ya ƙara mata daraja. To duk wadda ta bi hanyar da bai dace ba ta samu ciki, kanat nasiyan mansiya. Wallahi malam ta shafi tarihinta. Abu na uku, ‘yan mata, idan mace ta yi zina, wannan mani da aka tuttuɗa mata a mahaifarta, Ibn al-Qayyim ya ce idan da guba aka danne ta aka ɗura mata da ya fi mata alkhairi. Wannan mani da ya shiga mata cikin mahaifanta, Ibn al-Qayyim ya ce zai yi ta'asiri a cikin zuciyarta, zai yi ta'asiri a cikin ruhinta, zai yi yawo a cikin jikinta, yadda guba ke hawa kan mutum idan guba ta shiga jikinsa, yadda maciji idan ya cizo, yadda kunama in ta yi harbi, yadda duk wani abu mai dafi idan ya yi harbi, daga nan kafin ka isa bakin gate guban ya fara hawanka. To daga lokacin da maniyin zina ya shiga cikin mahaifa, to daga lokacin zai shiga kowane sashi na cikin jikinta, to kuma ya gurɓata mata rayuwarta kenan. Malam, wannan mahaifa da ya karɓi maniyin zina, wannan maniyin yakan je ya dafa mahaifar. Wannan mahaifar da ya karɓi maniyin zina ya dahu da wannan maniyin, duk ɗan da ya kwanta a mahaifan yakan fito duniya ne shi daban. Duk ɗan da ya kwanta a mahaifar da aka taɓa sa maniyin zina a ciki, shi ɗan yana zuwa duniya ne daban. Ibn al-Qayyim ya ce yana rasa tausayin zumunci a rayuwa.
Arma duk tausayin duniya, alaƙar uwa da ɗa, wa da ƙani, duk Allah ya sa shi ne a cikin mahaifa. Shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Yayanka yana tausayinka, kana tausayin kanwarka, mamarka tana tausayinka, kawunka na tausayinka, duk wani zumuncin duniya Allah ya sa shi ne a mahaifa. To duk matar da ta bari aka zuba mata maniyin zina, to duk ɗan da ya shiga wannan mahaifan ya je ya kwanta, idan ya fito ba yayansa ba, ba ƙaninsa ba, ba babbansa ba, ba kawunsa ba, uwarsan ma ba zai ji tausayinta ba. Inda uwar za a kwantar da ita a asibiti, wallahi zai iya kwana 5 bai je ya gaishe ta ba, sai an kira shi an ce mishi yanzu wane kaza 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 kaza, to ya biyo dottin zina kenan. Ita uwar duk fitinarta a duniya bata isa ta haɗa kan 'ya'yanta ba. Ƙani ya bi wa, wa ya bi ƙani, idan ka gansu kai sai ka ɗauka abokan gaba ne, kuma dottin zina da suka biyo kansa ya fara musu da haka. Duk tausayin da ake na zumunci, mahaifar da ya karɓi dottin zina, don Allah jama'a, wannan dotti da aka sa miki a mahaifarki wadda ke kunna miki wuta a cikin 'ya'yanki da zuriyarki, nawa za a biya ki kuɗin wannan zinan ki ce kin farke? Malam, ɗanta ba zai bi ta ba. Idan mace aka zuba mata maniyin zina a mahaifarta ta haifi ɗa, ɗan ba zai bi ta ba, ba zai ji tausayin ta ba. Kai in ka ga yadda yake mata mu'amala ba za ka ɗauka uwarsa ba ce. Ba ta isa ta sa shi ya bi wani ɗan uwanta ko ya taimaki ɗan uwanta ba. Ibn al-Qayyim ya ce daga inda maniyin zina ya shiga mahaifar mace, to ta kunna wuta a familinta kenan. Ta kunna wuta a cikin zuriyarta. Ta kunna wuta a cikin zuriyarta. Shi yasa annabi ya hana auren mazinaciya, saboda za ta zo maka da wannan dottin mahaifar, ta yi ta ƙyanƙyasa maka ‘'ya'ya a kan wancan guban. Shi yasa malam, idan ka ga mace tana yawo a tsakanin mutane da siket ɗinta, ƙirjinta a buɗe, ka yi nesa da ita. Ka yi nesa da ita. Idan ka fahimci yarinya ‘yar iska ‘yar iska ce, ba ta da kamun kai, ba ta damu da kamun kanta ba, ka yi nesa da ita. Duk lokacin da ka auro yarinyar da ta yi zina, ‘ya'yanka suka kwanta a wannan mahaifan, na rantse da Allah in karatunka ya taɓa sama fajirai za ka haifa. In karatunka ya taɓa sama fajirai za ka haifa. Saboda wannan guba da yake cikin jikinta. Don Allah, nawa za a baki a madadin wannan guba da aka zuba miki? Babu. Nawa za a biya wannan zinan? Nawa za a biya ta ta fanshe wannan dotti da aka sa miki? Shi yasa annabi ya hana auren mazinaciya. Duk Qur'ani ka kalla, idan Allah ya zo magana sai ya ce kamimmiya kamimmiya. Ai Allah ya yi al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان.
Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amuhum hillul lakum. Sai ya ce wal musanatu minal mu'minati, mun halatta muku ku auri kamammun mata daga cikin muminai, daga cikin musulmai. A musulmin ma kamimmiya Allah ya ce ba 'yar iska ba. Wal muhsanatu minal mu'minati, Allah ya ce da kamemmiya daga cikin musulmai, daga cikin musulmai ma kamemmiya. Wal muhsanatu minal ladina utul kitaba, da kamemmiya daga cikin Ahlul kitabi. Kaga duka Allah sai da ya sha sharadin kamewa, abin da annabi ya guje ma al'ummarsa. Kar ka je ka ɗauko wadda aka taɓa zuba mata wannan dottin ta zo ta kyankyashe maka ƴaƴanka akan wannan guban da ke cikin mahaifarta.
Amin. Jama'a mun fahimta? Illa na biyu da za a miki baiwar Allah, wannan maniyin zina da ya shiga cikin mahaifarki wani dotti ne da zai gurɓata mahaifar, wadda zai dafar da mahaifarki, wadda duk abin da ya biyo kan mahaifar a gurɓace zai zo. Alaramma ba fa zina ba, aure aure. Kana Alaramma ka haddace Qur'ani, kana qiyamul laili, kana karatun Alqur'ani. Matar ustaziya ce, ta haddace Alqur'ani, tana qiyamul laili. Idan kuka zo saduwa, saboda tuttuɗan wannan maniyin, annabi ya ce a fara da sunan Allah. Jama'a ka fahimta? Na fa aure. Annabi ya ce idan aka samu zuban maniyi a mahaifa kuma an fara da sunan Allah da neman tsarin shedan, ɗan da za a samu a mahaifan Allah zai ba shi kariya daga shedan, Allah zai ba shi kariya daga fitinar duniya. To zina kuma malam barkaci. Idan suka daidaita za a yi zina, aka je wajen zina, duk alaƙar da kake da ita da Allah a lokacin Allah zai jingine ta. Ba za ka yi zina kana da alaƙa da Allah ba, ba za ka yi zina kana da alaƙa da manzon Allah ba, ba za ka yi zina kana da alaƙa da alƙur'anin Allah ba. Imani da kai da Allah, imani da kai da ranar alkiyama, imani da kai da littattafai da manzanni da duk abin da Allah ya saukar. Ba za ka fara zina ba sai an yanke alaƙa tsakaninka da imaninka. Alƙur'ani, ko ka haddace Alƙur'ani, sai kun yi baran-baran da Alƙur'ani kafin ka fara zina. Babu wani abu da ya shafi imani ko makoma da Allah zai barka kai alaƙa da shi a lokacin da za ka yi zina. Shi yasa annabi ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duk abin da yake musamman iman, wallahi sai ka yanke alaka da shi kafin ka fara. Ita sai ta yanke alaka da shi. Alaramma wannan fa an yanke alaka tsakanin shi da Alkur'ani, an yanke alaka tsakanin shi da manzon Allah, yayi alaka ta yanke tsakanin shi da Allah, alaka ta yanke tsakanin shi da sunnar Manzon Allah, ita ma alaka ya yanke tsakaninta da Allah, alaka ya yanke tsakaninta da Alkur'ani, alaka ya yanke tsakaninta da manzon Allah. Aka tuttuɗa maniyi, kai ka faɗi wani irin maniyi ne. Don Allah malam ku duba abin da al'ummar mu take. An kwaɓe rigar imanin ba ta jikinka, rigar imanin ba ta jikinta. To a daidai wannan lokacin sai aka zuba wannan maniyi. Lokacin da maniyin ya fita, baka da alaka da Allah, baka da alaka da manzon Allah, baka da alaka da Alkur'ani, baka da alaka da Ka'aba, ba ta da alaka da Allah, ba ta da alaka da manzon Allah, ba ta da alaka da Alkur'ani, ba ta da alaka da Ka'aba. A daidai lokacin sai ya zuba miki wannan maniyin a mahaifanki. Jama'a kuna fahimta? Saboda haka wannan maniyin, Ibn al-Qayyim ya ce a kama ki a tuttuɗa miki guba, wallahi ya fi miki sauƙi akan wannan maniyi. Illar farko da wannan maniyin zai miki, zai je ne ya dafa miki mahaifanki. Duk ɗanki da ya kwanta a wannan mahaifan zai zo miki duniya ne a hagunci. Ɗan ba zai bi ki ba, ɗan ba zai ji tausayinki ba, ɗan ba zai bi yayansa ba, ɗan ba zai bi kawunsa ba, ɗan ba zai bi babbansa ba, ɗan ba zai bi kowa a zauna lafiya ba. Wannan wahalar ita za ki yi ta yi a kan zuriyar ki har ki mutu. Don Allah nawa za a baki a biya ki wannan asara? Haba malam. To malam, don Allah, idan kana tunanin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, zaka je ka tsaya a gaban Allah. Idan ita yarinyar bata san wannan karatun ba, kai ka sani, ka je ka yi zina da ita ka tattaka mata wannan mani, kai baka tunanin ita za ta aiki yaya ne? Kai baka tunanin ita ma za ta yi zurriya ne? Soyayyar kenan ka haɗa ta rigima da 'ya'yanta? Soyayyar kenan ka kunna mata wuta a cikin familinta? To jama'a, wannan idan bata samu ciki ba kenan. Idan kuma ta samu ciki, dama ai ɗayan biyu ne. To wannan in bata samu ciki ba, ta dafa mahaifanta kuma ta kanta kunna makanta wuta iya ranar kwanciyarta.
Ta birkita gidanta, ta birkita gidanta. Wallahi da ayi zina da mace wanda a soke ta ɗauka. Idan ta ɗauki ciki sai ta zubar da ciki, ta haɗa laifi biyu. Ibn al-Qayyim ya ce ta shiga ukun da bata san ran da za ta fita a cikinsa ba. Ita ba, wadda ya zub da cikin ya shiga uku, wadda ya ba da shawara aka zub da cikin ya shiga uku, wadda ya haɗa aka haɗa kai da shi ya nuna inda za a zub da cikin ya shiga uku ranar alkiyama. Domin kowane ɗayansu Allah sai ya tura mishi wannan jaririn ya je ya tambaye shi. Abinda Allah ke fara yi, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Jaririn za a kira sai a tambaye shi me kai aka kashe ka, kai da ka kashe shi ai ka san za a dawo kanka. Shi da aka kashe ai bai yi komai ba, sai aka tambaye shi aka ce wai me kai aka kashe ka? Sai ya ce Allah ni ma ban san me na musu ba. Sai Allah ya ce to ka je ka tambayi wannan mutumin. Sai a tura shi gun likitan, a ce ka je ka tambayi mutumin nan me ka mishi ya kashe ka. Sai ya zo ya samu likita, sai ya ce likita me na ma ka kashe ni? Sai a tura shi wajen nas, idan nas ce ya ce mata likita me na miki kika kashe ni? A tura shi gun uwarsa ya ce mama me na miki kika kashe ni? Idan ka ba da shawaran a zub da cikin, sai yaron ya zo ya tambaye ka ya ce maka malam me na ma ka ce a kashe? Saboda haka ana bin ka bashi na zina, ana bin ta bashi na zina, ga kuma bashin zubar da ciki. To idan kuma bata zub da ciki ba, haka Ibn al-Qayyim ya jero su a cikin Adda'u wad Dawa. Idan kuma bata zub da ciki ba, to nan kuma ɗayan biyu, ko dai ta bar yaron ya tashi a titi, ko kuma ta rufe cikin ta kai shi gidan wani. To idan ta rufe cikin ta auri wani da cikin akai ta kai shi cikin gidan wani. Baban Ahmad, daga randa aka haifi yaro a gidan, idan ₦10 mutumin ya ɗauka ya ba shi kuɗin breakfast, za ta biya shi kuɗinsa a ranar alkiyama. Idan ya ci abincin gidan, wallahi sai ta biya shi abincin ranar alkiyama. Idan ya yi ɗinki ma yaron, shi a tsammanin shi ɗansa ne, idan riga ya ɗinka ma wannan yaron, wallahi sai ta biya mutumin nan kuɗin rigansa a ranar alkiyama, don ta kawo mishi ɗan da ba ɗansa ba. Don Allah malam, me za a yi da zina? Idan yar mijinta ta yi ɗinki ma 'ya'yan ƙanin, ita ta haɗa ɗinkin da wannan yaro, tana tsammanin ai ɗan ƙaninta ne ta yi ɗinkin, ita wannan matan da ta yi ɗinki akan wannan yaro ɗan ƙaninta ne, za ta ki biya ta ɗinkin ta ranar alkiyama. Wallahi idan shekaransa 50, duk abin da mutumin nan ya kashe akan yaro, wallahi sai ta biya shi kayansa ranar alkiyama. Abincin gidan idan kunu aka yi aka zuba ma yaron ya sha, wallahi za ta biya mai gidan kununsa ranar alkiyama. Shine wala ya atina bi buhutanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Shine mace ta tafi ta shigar da wani ɗa cikin wani gida. Jama'a mun fahimta? Duk ɗawainiyarsa da aka ɗauka a gidan yana wuyan ki bashi ranar alkiyama. Mafi muni ƙarshe kuma ya zo ya ci gadon mutum kuma ba ɗansa ba ne. Idan kuma ba ta rufe cikin ta shiga da shi gidan wani ba, ta haife shi a titi a layi, to nan ta kawo mafsada mafi muni ma al'ummar manzan Allah. Shine yau ga wani yaro yana yawo a cikin anguwa, bai da uba, bai da babba, bai da babba, bai da 'ya'yan babbanu, bai da baba, duk 'yan uwan uba shi bai da shi a duniya. Duk 'yan uwan uba dama su ne zuriya, su ne zuriya. Allah ai cewa yi a cikin suratul Furqan, wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Wa huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan. Allah ya ce shine ya halitti dan adam daga ruwan mani.
Faja'alahu nasaban wa sihra bisat annasab wa sihir. Annasab ɓangaren maza, asir ɓangaren mata. Domin duk duniya da ma alaƙar kenan. Nasabar ka ɓangaren ƴaƴanka maza, ƴarka mace kuma tana ake samun surkuntaka. Jama'a kun gane? Ɗanka, ɗansa, ɗansa, ƴaƴansa, ƴaƴansa har tashin kiyama. Wannan su ne za su nasabtu zuwa gare ka. Ƴaƴanka mata su kuma ta nan za a nemo surkuntaka. To shi mazinaci ɗan da aka samu ta zina ba ɗanka ba ne, wanda ya yi zina da ƴarka kuma ba surkinka ba ne. Kaga tsarin da Allah ya ɗora bayinsa a kai, zina rushe wannan tsarin take. Wannan tsari da Allah ya saka bayinsa su gudana a kai, nasaban wa sihira. To duk inda kaga ana harkar zina, zinan tana yaƙar wannan tsarin Allah ne. Tana yaƙar wannan tsarin Allah. Saboda haka abu na biyu, za ki daudada mahaifarki. Zina dafa mahaifarki. Za ki gamu da fitinan zurriyarki. Za ki fada cikin musifa mafi muni a cikin zurriyarki. Za ki cutar da su, za ki tafiyar da su a matafiya mafi munin rayuwa. Abu na huɗu, zina yana cire albarkan ya mace kuma duka. Duk wanda ya aure ta ko bai taɓa sanin ta yi zina ba, ba za ta taɓa kwarjini a idonsa ba. Imana wacce ta yi zina ko mijin da ya aure ta bai san ta taɓa zina ba, ba za ta taɓa kwarjini a idonsa ba. Ba za ta taɓa kima a wajensa ba. Ta yi ɓarin wannan mutuncin. Wadda ya kunna mata wannan wutan, shi kuma fasiki yana can yana waɗansu hada-hadansa. Shi yasa idan kika fahimci mutum fasiki ne, ba mutumin kirki ba ne, ki tsaya ki ci ubansa da kyau. Ya fita harkan ki kawai. Ki tsaya ki tantare, ki kira mishi wuta ya fita harkan ki. Dan iska ko magana kare saki miki. Idan kika fahimci mutum fasiki ne, kar ki saki bashi dama. Kar ki yadda wata magana ta saki hada ki da fasiki. Eh, kar ki yadda wata alaka ta saki hada ki da fasiki. Zai tafiyar miki da albarkar rayuwarki. Zai tafiyar miki da albarkar rayuwarki. Za ki zo ki sha wahala a wajen zaman gidan miji. Mijinki ba zai ganki da kima ba, saboda mazinaci ya tafiyar miki da albarkan jikinki. Ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar miji. Ga fitinar 'ya'ya, ga fitinar miji. Ku ji tsoron Allah 'yan mata. Ku ji tsoron Allah 'yan mata. Ku ji tsoron Allah. Ku tuna alaƙar ku da Allah. Ku tuna zina warware mu bayar ku ne da annabinku. Ku tuna zina shafe tarihinku ne a rayuwa. Ku tuna zina daudanta mahaifarku ce a rayuwa. Ku tuna zina kunna fitina ce tsakanin zurriyar da za ku haifa a rayuwa. Ku tuna zina share albarkar rayuwarku take baki ɗaya. Nasiha na uku, nasiha mai iyaye. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Iyaye, ku ji tsoron Allah. Ku riƙe amanar da Allah ya ba ku. ‘Ya'yanku amana ne. ‘Ya'yanku amana ne. ‘Ya'yanku amana ne a hannunku. Ku ne Allah ya danka wa amanar kula da waɗannan ‘ya'ya da Allah ya ba ku. Ku ne masu tsare su daga wuta. Ku ne masu musu jagoranci zuwa aljanna. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ku tsare kayukanku, ku tsare iyalanku daga wata irin wuta ta musiba. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wuta. Yaushe yarinya yar shekara 15 ko yar shekara 16 ko yar shekara 17 ko yar shekara 18 za ka bar ta ta bazama a duniya ita kaɗanta? Yaushe tunanin ta ya kai ta ba kanta kariya? Yaushe tunanin ta ya kai ta ba kanta kariya? Yar shekara 20, idan tana da hankali, in ba ta da hankali, ka duba uwarta mana da kuke tare da ita. Idan kana ganin yarka tana da hankali, ka kalli uwarta, yaya ka kare da hankalin uwarta? Idan kana ganin tana da hankali, ka kalli uwarta. Yaya yarinya yar shekara 17, yar shekara 18, yar shekara 20 za ka sallama ta ta zama a duniya, ta yi waya da safe, ta yi waya da rana, ta yi waya da yamma. Yaushe ta mallaki hankalinta da za ta iya ba makanta kariya daga farmakin matsiyata? Ita fa mace takan ji maganan mutum, maganarsa kawai ya burge ta, ta ji duk duniya shi take so. Magana ba, magana ba, maganansa ne zai mata ta ji duk duniya shi take so, kuma ta yi fada da duk wanda bai son sa. Yanzu wannan ba ta bukatan jagora a rayuwa? Allah a cikin Alkur'ani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takunu amanatukum wa antum ta'lamun. Allah ce kar ku ci amanonin da na danka a hannunku bayan kun sani. Allah ce kar in ba ku amana ku ci amana. Annabi ya ce hadisi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Kowane mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, za a mishi tambaya akan iyalan nan ranar alkiyama. War rajulu ra'in fi ahli baitihi, mai gida mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne game da wannan kiwo. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la takunu Allah war rasula, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah, wa takunu amanatikum, kar ku ha'inci amanoni da na danka a hannunku inji Allah, wa antum ta'lamun, bayan kun sani. Kai ne ubanta, kai ne jagoranta. Idan tana karatu a kofan Wambai, in ka ce ka cire ta, ta haƙura. Idan ka ce ka mai da ita fan wan, sai ta kama hanya ta tafi. Idan ka ce ka cire ta, sai ta haƙura. Idan tana wannan islamiyan, in ka ce ka cire ta, shi sai ta haƙura. Kai ne jagoranta, kai ne jagoran kare mata mutunci. Kar ka sake yarka a kasuwa, kar ka sake yarka wa jama'a, kar ka sake yarka a kasuwa. Sake yarka a kasuwa shine ba ta dama ta yi mu'amala da waya lokacin da take so. Daidai ne da ka ce ta yi yawo inda take so. Da wa za ta yi magana? Me amfanin wayan a hannunta? Yaya za a kula da wannan waya? Wa za ta yi magana da shi da ka bata waya? Wa za ta yi magana da shi? Wa za ta buga ma wayar? Ma wa za ta yi wayan? Kai ka tambayi kanka babanta, ma wa za ta yi wayan makai? Wa mamanta? Wa yayanta? Wa kaninta? Ma wa za ta yi wa waya? Amana Allah ya baka, amana Allah ya danka a hannunka. Dole ka yi ƙoƙari ka tsare wannan amanar. Jama'a, yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah ka tafi wuta, haka ‘yarka za ta saba ma Allah a kai ka wuta. Domin aiki biyu Allah ya baka, ya ce ku kare kanku, ku kare iyalanku daga wuta. Yaran nan amana ne, amana ne a hannunku. Yaran nan amana Allah ya baku. Yarinya 'yar shekara 17, yaushe ta mallaki hankalinta daga kuɓutar da kanta daga tarkon fasikai? Amana jama'a, Allah ya ba mu waɗannan yaya a hannu. Allah zai tambaye mu amana ranar alkiyama.
Idan ‘yarka ta yi zina, Allah zai tambaye ka ta yaya aka yi haka. Wani sakaci, wani sake kai har ta faɗa cikin wannan yanayi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku zuba ido, ku kula da amanar da Allah ya baku. Iyaye, Allah zai tambaye ku wannan amana a ran alkiyama. Idan wani ya taba jikin ‘yarka, Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama. Amana Allah ya baka, amana Allah ya baka. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tsare amanar da Allah ya baku. Iyaye, ‘ya'yanku idan suka gurɓata Allah zai tambaye ku. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambaye ka akan wannan kiwo. Ko tinkiya ce, ai kiwo aka baka. Idan ta ma wani barna, ai za a tambaye ka. Bare ‘yarka da ka haifa, ka sallama ta wa duniya. Ku ji tsoron Allah, ku riƙe amana iyaye da Allah ya baku. Ku ji tsoron Allah, akwai ranar tsayuwa a gaban Allah. ‘Ya'yan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. ‘Ya'yan da Allah ya baku, amana Allah ya baku. Allah zai muku tambaya akan ‘ya'yanku a ranar alkiyama. Allah zai muku tambaya akan ‘ya'yanku a ranar alkiyama. Ku gabatar da maslahar kiyamarsu akan duniyarsu. Idan yarinya ta kai aure, kuma kaga tana so ta yi aure, kai mata aure. Kai mata aure. Sha'awa ɗabi'a ce da Allah ya halicci mutum da ita. Idan sha'awa ya tashi, ƙul huwallahu za ka karanta ya tafi? Jama'a mun fahimta? Idan ta kai ta yi aure, a yi mata aure. Babu laifi in za ta yi karatunta, ta yi karatunta. Idan mijinta ya amince ta yi, sai ta yi. In bai amince ba, ta yi aurenta. Gidan aurenta, Annabi ya ce university aljannata. Gidan aurenta gidan aljannata. Gidan aurenta gidan aljannata. Karka mata asara ta rasa kiyama saboda wani buri na rayuwar duniya. Iyaye, amana Allah ya baku ƴaƴan nan. Amana Allah ya baku ƴaƴan nan. Ku tsare wannan amana. Kar ka yi wasa da amanar da Allah ya danka a hannunka. Allah ya je ya tsare ka a ranar alkiyama, ya azabtar da kai a sanadiyar amana. Ku kula da ƴaƴanku, ku sa ido ma ƴaƴanku, ku dinga binciken wayoyin ƴaƴanku, ku dinga duba suwa ƴaƴanku suke magana da su a cikin wayoyinsu. Ka sha ba makanka ruwa, domin Allah zai tambaye ka ya maka hukunci a ranar alkiyama. Shawara zuwa ga 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kawo ɗauki ma al'ummar, ku kawo ɗauki wa addininku. Da Allah ya zo zargin zina, sai ya fara zargi da mata, domin mata su ne kanwa uwar gami a harkar zina. Ku ji tsoron Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah, kuna jefa al'ummarku a cikin fushin Allah. Ayyukan da kuke yi miyagu suna tafiyar da albarkar al'ummarku. Ku ji tsoron Allah, a haɗa hannu da ku wajen fita daga ƙangin da al'umma take ciki. Taimakon da za ku yi ma al'umma, abu na farko shine ku dinga saka sutura na musulunci. Ku dinga saka sutura na musulunci. Don Allah, ‘yan mata, ku ji tsoron Allah. Ba a ado da saba ma Allah. Ba a ado da saban Allah. Ado baya burge namiji, bayyanar da tsiraici baya burge namiji, amma yakan sa namiji ya ga arhan mace ne. Ki ji wannan maganar da kyau. Bayyanar da tsiraici ba burge maza yake yi ba, amma sawa yake maza su ga arhanki. Ki saka sutura da musulunci. Kar ki bayyanar da tsiraicinki. Babu alkhairi ga matar da ta ɗauki Bayyanar da tsiraicin ta ma ado ne. Kar ka yadda ka auri matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba ne. Kar ka aure ta. Duk matar da bata ɗauki tsiraicinta mutuncinta ba, kar ka aure ta. Tsiraicinki mutuncinki. Kar ki yi tafiya a tsakanin mazaje, tsiraicinki yana waje. Ki taimaka ma al'umman nan, a haɗa hannu da ke wajen fitar da al'umma cikin halin da al'umma ta faɗa. Ba da gudumawa kike yi na rugujewar al'ummar da faɗawar al'ummar cikin musifa, tafiya da kike yi da irin waɗannan kaya wadda ba su dace da addini ba, shine ake ce mishi tabarruj. Allah a Qur'ani ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ce kar ku dinga fita a cikin kwalliya da ado da bayyanar da tsiraici. Allah ce irin wadda aka yi jahiliya da. Allah ce kar ku yi haka. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ce kar ku dinga fita cikin ado da tsiraici irin yadda aka yi a jahiliya da, inji Allah. Allah ce kar ku dawo da wannan salon. Ki shiga cikin sutura irin suturar musulunci. Ki shiga cikin suturar musulunci. Kuma inda za ki gane, ki je ki gwada ko na gangan. Ƙawarki ta saka hijab, ta saka niqab, ke ki saka skirt ɗin, ki saka wannan kayan, ku je ko wani shago, sai ka ji mai shagon yana ke mai kike so ne? In ya zo kan mai niqabin sai ce malama mai kike so? Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Bai isa ya ganki da hijabinki da niqabinki, wallahi ko malamin makarantanku ne, ki je office ɗinsa ki tsaya, zai ce malama me kike so ne? To kuma ki koma ki sako wancan suturan, zai ce ke me kike a nan ne? Jama'a haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Karki yadda, karki yadda. Watsar da kai ne watsar da mutunci. Tsiraici watsar da kai ne watsar da mutunci ne. Ba burge maza yake yi ba, amma sa yake ki arha a gunsu. Kowa sai ya ganki babu nauyi, sai ya ganki da saukin tai. Kowa sai ya ganki da saukin tai. Ki riƙe mutuncinki. Don Allah, don Allah ku yi ƙoƙari. Don Allah ku yi ƙoƙari. Musamman ɗalibai na wannan makarantar, sau da yawa duk abin da muka karanta kuna ƙoƙarin tabbiki. Shine da muka yi karatu wancan sati na matsalolin da muka samu da koke-koke irin na zinace da zinace da sauransu, wai waɗansu suke fassara wai kamar ɗalibin makarantar nan ne. Na ce ba mu taɓa samun haka ba. Ba mu taɓa samun haka a makarantar nan ba. Kusan duk abin da muke karantarwa tsakani da Allah yana daga cikin abin da ke ƙarfafa na akan karatun makarantar nan. In dai muka yi darasi tsakani da Allah, banda ɗaiɗaikun waɗanda ba su san inda aka dosa ba, to la yuqasu bi. Akan yi ƙoƙari. To don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addini. Don Allah ku yi ƙoƙari ku tsare mana mutuncin addini. Ku tsare mana mutuncin al'umma. Idan an ganku, a ganku da sifa ta addini da kima. A ganku da sifa ta addini da kima. Ku yi ƙoƙari ku kawo ɗauki don Allah. Wannan sutura da kuke sawa, kuke barin jikinku a buɗe, don Allah ku canza shi, ku gyara, ku saka sutura wadda za ku burge a wajen manzan Allah. Shi ne burgewa. Shi ne burgewa. Don Allah ku yi ƙoƙari, ku ba ma kanku ɗauki, ku canza, ku shiga sutura ta musulunci. Shi ne maganin fasikai. Suturar musulunci shi ne maganin fasikai.
يا أيها لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن
Allah ya maka albarka.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, Allah ce faɗa wa matanka, wa banatika, faɗa ma ƴaƴanka, wa nisa'il mu'minin, ka faɗa wa matan mu'minin. Allah mai zan gaya musu? Yace yudnina alaihinna min jalabibihinna, Su sauke hijabansu ya ja a ƙasa. Ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul li azwajika, faɗa wa matanka, wa banatika, da ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'mini. Allah ne zan gaya musu? Yudnina alaihinna min jalabibihinna, su sauke jilbabinsu daga kansu har ƙasa. Allah in sun yi hakan me zai faru? Zalika adana an yi urafna fala yu'zaina. Allah ce in sun yi hakan za su yi kima, ba da a dinga walakanta su ba. Allah ce za su yi kima, ba da a walakanta su ba, da su walakantacciya ba. Allah ya miki alkawarin da ki kima. Allah ya yi alkawarin ba za a cutar da ke ba, ba za a walakanta da ke. Ku yi ƙoƙari ɗan mata, ku shiga sutura na musulunci. Kar ku yarda da wasuwasin shaiɗan cewa idan kuna saka hijabai, kuna saka niƙabai, ba za ku samu mazaje ba. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Yanzu da kuke saka siket ɗin mazajen kuka samu? Jama'a mun fahimta? Abu na biyu, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku yi ƙoƙari ‘yan mata, ku guji ikhtilafi, cakuduwa da mazaje. Ku guji cakuduwa da mazaje. Kar ku yarda. Allah a Qur'ani ya ce wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب.
Allah ya ce duk wata hulɗa da za a yi da su, za a tambaye su wani abu, za a karɓi wani abu. Allah ya ce a sa shamaki. Kar ku yarda duk inda kuke ku dinga cuɗanya da mazaje, yana tafiyar da albarkan ƴa mace, yana tafiyar da kimar ƴa mace. Duk matar da ta saba cuɗanya a cikin maza, kimar ta ta mace yana tafiya. Jama'a mun fahimta? Ku guji ikhlasi, ku guji cakuɗuwa da mazaje. Ku yi ƙoƙari kuma ku kawo gudumawarku domin samar da canji na gaskiya a musulunci, samar da canji na gaskiya a cikin al'umma. Ku taimaka, ku yi ƙoƙari. Ku tuna kuma in ba ku yi hakan ba, haɗarin da ku kanku rayuwarku za ta faɗa ciki. Haɗarin da ku kanku rayuwarku za ta faɗa ciki. Idan kuka yi ƙoƙari kuka tsaya akan haka, duk abin da ya faru a baya Allah na yafe shi. In kuka yi ƙoƙari kuka gyara, in kuka yi ƙoƙari kuka gyara, abin da ya faru a baya Allah ya ce ya wuce. Idan kuka yi ƙoƙari kuka gyara, abin da ya faru a baya Allah ya ce shi kan ya wuce. Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu.
ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما.
Wa man yazlim nafsahu, Allah ya ce duk wanda ya zalunci kansa, wa man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa ta hanyar taka dokokin Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi gafaran Allah, ya nemi afuwar Allah, ya tuba, yajidillaha gafurar rahima, zai gamu da Allah ya yafi komai da komai. Wa man ya'mal su'an, Allah ce duk wanda ya aikata wani mummunan aiki, aw yazlim nafsahu, ko kuma ya zalunci kansa ta hanyar taka dokokin Allah, thumma yastaghfirillaha, sannan ya nemi gafaran Allah, yajidillaha gafurar rahima, zai gamu da Allah, Allah ya yafi komai da komai. A wani gu Allah ya ce wa inni lagafaru.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allahu akbar. Wa inni lagafarun, ba ana cewa Abdul Gaffar ba. Idan ya goge laifin aka goge gurbin laifin, sai a rubuta lada a kunsa. Wa inni lagafarun, mai yawan gafara ne, liman taba wa amana wa amila salihan, ga wanda ya tuba yayin imani ya aikata aikin kirki, sun mahtada, sai ya ɗauki hanyar shari'a. Allah ya ce komai ya wuce. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله.
ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Ulaika jazaohum.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم
Allahu akbar.
وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, bayin Allah nagartattu sune waɗanda in suka yi wata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kayukansu ta hanyar watsi da dokokin Allah, zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah. Zakarullah, Allah ya ce sai su tuna Allah, su tuna duk daren dadewa akwai ran da za su yi rayuwa a cikin ƙasa. Wallazina idza fa'alu fahishatan, Allah yace su ne waɗanda idan suka aikata wata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta kin bin dokokin Allah, zakarullah, Allah yace sai su tuna Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye mai gafarta zunubi in ba Allah ba? Ma'ana sun san ba wanda zai yafe musu in ba Allah ba. Yanzu wanda yake zina in zai tuba sai an kai majalisar dokokin jiha? Wa man yakfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, Allah ce ba su dogewa akan wannan mummunan aikin. Allah ce bayan sun ji wa'azi babu kyau. In uwa ina mun ji. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su dogewa akan wannan mummunan aikin bayan sun san wannan abun babu kyau. Allah ce ulaika, to irin waɗannan jaza'uhum, sakamakon su magfiratun min rabbihim, wata irin gafara ce gagaruma daga Ubangiji. Wa jannatu, ga kuma aljanna, aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, maremari suna gudana a kasanta, da su tabbata a ciki. Allah ce wa ni'ma ajrul amilina, ma dalla da sakamakon waɗanda suka tuba ma Allah. Jama'a, kar mu yi jinkiri, kar mu yi jinkiri, kar mu yi jinkiri a cin mana, kar mu yi jinkiri a cin mana. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ya ce inda mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi. Jama'a muna ji? Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, Allah ce inda mutane suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, lakana khairan lahum wa ashadda tasbitan. Allah ce da shi ne mafi alkhairi gare su, da shi ne mafi tabbatar da digadigan su akan addini. Wa idan Allah ce inda suna aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, la'atainahum min ladunna ajran azima, hakika da mun basu wani sakamako mai girma daga gare mu, wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ce wallahi da mun shiryar da kowa da kowa zuwa tafarki madaidaici. Amma Allah ce da muna aiki da abin da ake mana wa'azi. Muna roƙon Allah ya sanya mu a cikin bayansa masu tuba zuwa gare shi, waɗanda suke komawa da baya daga mummunan aiki. Allah ya karɓa mana, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya amsa mana, Allah ya rufa mana asiri. Allah ya shiryar da mu, Allah ya tabbatar da digadigan mu akan addini, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Sai kuma sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.